أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القائل: إن الله امرأ سمع مقالتي ووعاها وأداها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم الاثنين، يوم السابع في شهر ربيع الثاني بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1442، which is equivalent to Monday, 23rd November 2020. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu, kamar kullum, barkanmu da sake saduwa a wannan jalsa mai albarka, a inda muke gabatar da karatun hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin sharhin littafin Arba'una Hadis wanda Ibn Rajab ya rubuta, mai suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya a hadisi na uku kamar haka. الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، حج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. الحديث الثالث، hadisi na uku kenan da cikin wannan littafi mai suna Arba'una Hadis. An Abi Abdurrahman, an karɓo daga baban Abdurrahman. Wannan ita ce kinayan shi, ma'ana da Hausa ita ake kira da alkunya. Abdullahi bin Umar bin Khattab, to shine Abdullahi dan Umar dan Khattab. Shi wannan Abdullahi bin Umar bin Khattab ɗin ne an haife shi ne a garin Makka kafin hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shekara 6. Ya musulunta ne tun yana ɗan ƙarami tare da baban shi a garin Makka. So yana mai tsantseni kuma yana mai zuhudu da bin sunnan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan yau aka ce nan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, shi ma Abdullahi nan sai ya kwaikwaye shi, shi ma sai ya tsaya a gujen da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. In yau aka ce a nan Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama haka ya sha ruwan shi, shi ma haka zai dinga shan ruwan shi yadda Ma'aiki yake shan ruwan shi. Duk dai sauran ayyukan da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi, shi ma wannan Abdullahi zai kwaikwayi ya dinga yin wannan abun. Ya rasu ne a garin Makka a shekara ta 73. Radiyallahu anhuma. Sannan shi wannan Abdullahi ya kasance yana daga cikin al-muksirun, ma'ana masu yawaita rawaito hadisi a gaban Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ya rawaito hadisi ɗai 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 1630. Radiyallahu anhuma. Allah ya ƙara musu yarda su biyu da baban shi. Idan a hadisi kaji an faɗi radiyallahu anhuma, baban sahabi ne, shi ma dan ɗan sahabi ne. Ya faɗi radiyallahu anhuma. Idan ko baban ba sahabi ba ne ko kuma ba musulmi ba ne, dan ɗan shi ne sahabi, za a ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda shi kaɗai. Ƙala, sai Abdullahi nan ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ƙul, yana cewa, buniyal Islam ala khams. An gina musulunci ne bisa abubuwa guda biyar, kamar yadda Imam Qurtubi ya waƙe su cikin littafin shi Qawaidul Islam kan su falbi maza fi nasu ma bi sun kai. Wala tauhid wa salatu summa siyamu ba'dahu zakatu hajj baitillahi lil musta'i zaka allazi bi ashrafil bukai. Kamar yadda hadisin mu na baya gabatar mana da haka, kuma nan gaba za mu ƙara cin karo da su insha Allah, domin su ne ginshiƙan da aka gina musulunci da su.
Wanda ya bar ɗaya daga cikin waɗannan, musuluncin shi ya ɓaci, ko kuma in ce ya rushe addinin tashi. Na farko daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar shine shahadatu Allah ilaha illallah, shine ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Lallai ita wannan kalmar shahada cewa da ita ce ake fara shiga musulunci, ko kafiri ne ya faɗe ta don neman tsari daga mutuwa, domin a gujin ya musulunta. Sauran al'amarin shi kuma yana gujin Ubangijin shi wanda ya halicce shi. Kamar yadda ya faru zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wata rana an je yaƙi, wani kafiri yana ta kai ma musulmai hari, har sai da Usama bin Sabit ya kai ga kafirin nan ya zaro takobin shi domin ya cire mishi kai. Sannan kafiri ya ja baya ya saranda. Sai Usama bin Sabit ya lura, me yasa tun kafin a zo yaƙin bai faɗa ba? Da aka zo yaƙin ma bai faɗa ba, sai da ya ga na zaro takobi na zan cire mishi kai, sannan sai ya faɗa. Usama bin Sabit da ya lura kafirin nan ba dan Allah ya faɗe ta ba, Usama bin Sabit ya cire mishi kai. Yayin da aka gama yaƙi, aka je aka ba Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam labarin sa abin da Usama bin Sabit ya aikata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Usama, aka tattaru ba da an ƙala la ilaha illallah, ma'ana ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar la ilaha illallah. Sai Usama bin Sabit ya ce, ya Rasulullahi, innama qalaha ta'awuzan, ma'ana ya manzon Allah, ya faɗe ta don neman tsari daga mutuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Usama, aka tattaru ba da an ƙala la ilaha illallah, hal la shaqaqta sadrahu, ma'ana ka kashe shi bayan ya faɗi kalmar la ilaha illallah, shin ka tsaga ƙirjin shi ka gani dan Allah ya faɗa ko ba dan Allah ba? Wannan abin ya sa Usama nadaman da bai taɓa yi ba a duniyar shi. To amma abin da ake so da masu furta kalmar shahada shine furta wannan kalmar shahada da gaskiya, har su gaskata a zuciya kuma su yi aiki da shi. Ta nan ne za mu ƙara fahimtar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Zukhruf. Qala ta'ala, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ma'ana, wanda suka bi kalmar shahada da gaskiya, suka gaskata a zuciya, kuma suka san ma'ananta kuma suka aiki da ita. Wannan bai ita ce kalmar shahada, domin duk wanda ya faɗe ta ba zai dawwama a wuta ba. Dalilin haka, ya sa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so ma ammin shi Abi Jahal bisa ga ita wannan kalmar shahada ko sau ɗaya ce a rayuwar shi, domin zai gace ta shi da ita ran tashin alƙiyama. Amma tunda Allah ya rubuta ba zai faɗe ta ba, Abi Jahal ɗin nan ya rasu bai faɗe ta ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da wahayi, innaka la tahdi man ahbabta, walakinna Allah yahdi man yasha. Ma'ana, ya Rasulullahi, ba ka shiryantar da wanda ka so, sai dai Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Wa anna Muhammadan Rasulullahi. Lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ita wannan kalmar shahada da muke magana a kanta ba ta cika sai ka shaida Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Mai Bahashiman dangi Qurayshawa, wanda ya zo daga zuriyar Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Babu wani manzo daga zuriyar Annabi Ismail sai Annabi Muhammadu. To shi ma ka shaida manzon Allah ne. Idan ka shaida da wayannan abubuwa biyu, shahadatu an la ilaha illallah da shahadatu anna Muhammadur Rasulullah, sai sallah, wa iqamis salati, da tsaida sallah. Sallah rukuni ce ta biyu da cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Ta sallah ne bayan aiko Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da shekara 9, ma'ana kafin hijira da shekara 4. A wancan lokacin kafin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya hijira zuwa ga Madina, raka'a biyu ake yi. Yayin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam hijira zuwa ga Madina, aka tabbatar da raka'a biyun nan a sallan tafiya, ma'ana sallan ƙasaru. Aka maida azahar da la'asar da isha raka'a huhuɗu, magariba aka maida ita uku, asubahi aka bar ta a biyunta. Idan Allah subhanahu wa ta'ala zai ambaci sallah, yakan ce aqimus salata, fa aqimus salata, fa aqimus salata. Ma'ana ku tsai da sallah, a tsai da sallah, a fa tsai da sallah. Ba mutum ya yi ta yadda ya ga dama ba, ya yi ta fif fif fif, kawai ya yi ta ya ce ya yi ya huta. Wanda ya faru wata rana Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin masallaci, ga sahabbai sun kewaye shi. Sai wani mutum ya shigo cikin masallaci domin ya yi sallah. Yayin da mutumin nan ya fara sallah, yayin da ya gama sallah, Ya zo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sabon shi domin ya musu sallama. Ya ce assalamu alaikum. Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi irji tusalli fa innaka lam tusalli. Sai mutumin ya koma domin ya sallan shi. Yayin da mutumin ya ƙara yin sallan nan, ya ƙara dawowa. A wasu malamai sun ce har sau uku Ma'aiki yana umurtan mutumin nan bisa ga zai ƙara canza sallan shi. Sai sun wayan an ce har sau biyu Ma'aiki ma sallallahu alaihi wasallam umarce shi bisa ya ƙara mai da sallan shi. Mutumin nan da ya dawo ya ce, ya Rasulullahi, to ya ɓata min sallah na balantane in gyara. Sai kun ji sha kai samun sallan shi. Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ya kyautata ruku'un shi da sujjadan shi da karatuttukan da ake yi a sallah, bayan ya kiyaye tsarki da alwala. Sai Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ba ta cika sai an kiyaye waɗannan abubuwa. Ku sani cewa mutane sallah tamkar ma'auni ce, wanda ya cika ma'auni za a cika mishi da lada, wanda kuma ya tauye mun san abin da ya zo cikin suratul Mutaffifin. Da fatan Allah ya ƙara mana ganewa da fahimta. Wa ita zakati, da ba da zakka. An farlanta ba da zakka ne a watan Shawwal bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Kamar da zo cikin suratul Nur, qala ta'ala wa aqimu salata wa atu zakata wa ati'u rasula la'allakum turhamun. Ma'ana ku tsai da sallah, ku ba da zakka, kun manzon Allah. Idan kuka yi haka lallai Allah zai ji kanku. Hikimar ba da zakka shine tana ƙara sa soyayya bisa ga mawadata da talakawa. Don duk shekara mawadaci yana ɗiban dukiyan shi domin ya kai ma talakawa, talakawan nan za su ji suna son shi. Amma idan duk shekara mawadaci gidan shi kawai yana fito da ƙamshi, amma talakawan nan ba su komai, talakawan nan za su ji sun tsane shi. Ita wannan ba da zakka shine tana kiyaye ma mutum dukiyan shi daga halaka, kuma tana kankare ma mutum zunuban shi da tuɓa-tuɓan shi da ya aikata. Ya sa ma ba ta wajaba ga annabawa ba, domin su ba sa laifi ko saɓo. Kamar yadda zo cikin suratul Tauba, qala ta'ala khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Ma'ana ya Rasulullahi, ka ƙara dukiyansu zakka da za ta tsarkake su, ta tsaftace su da ita, ke musu addu'a. An so bisa ga wanda aka bashi zakka shine wanda ya bashi zakkan addu'a bisa ga Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ka ƙara bunƙasa dukiyan. Hajjil baiti, hajjin ɗakin Allah. An farlanta aikin hajjin ɗakin Allah ne a shekara ta shida. Bayan shekara ta shida, bayan da Imamu Nawawi ya faɗa. Sai dai da yake Ka'aba tana hannun Ƙuraishawan garin Makka ne. Lokacin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya fito gida domin ya je garin Makka, da mutane da Ƙuraishawan garin Makka suka ji labarin da zuwan shi, suka fito da makamansu domin su hana musulmai shiga garin Makka. Yayin da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya san da za su zo, sai ya karkatar da jama'an shi domin ya nuna musu shi ba yake zo ba. Dalilin haka sai aka yi sulhu Hudaybiya. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida bai samu shiga garin Makka ba. A shekara mai zagayowa, ma'ana shekara ta 7, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je aikin umaran shi. A shekara ta 8 sai aka yi Fatuhu Makka. A shekara ta 9 Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya naɗa Sayyidina Abubakar bisa Amirul Hajj domin ya jagoranci musulmai bisa ga aikin hajji. A shekara ta 10 Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya jagoranci musulman duniya domin a yi aikin hajji. Shi ko Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ce a'a, an farlanta aikin hajji ne a shekara ta 10 da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya jagoranci musulman duniya bisa aikin hajji. Ma'aiki dai ya yi aikin hajji ne a shekara ta 10, kuma ita ake kira da Hajjatul Wada, a inda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya huɗuba mai tsawo, ya addu'a bisa ga al'umman shi, bisa ga Allah ka gafarta musu. Allah ya ce fa inni qad ghafartu lahum, ma'ana lallai ni na gafarta musu, amma ban da zalunci tsakanin junansu. Sai ya nemi gafara bisa wanda ya zalunta. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya ƙara neman bisa ga Allah ya gafarta wa al'umman shi.
Allah ya ƙara cewa na gafarta musu. Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya murmushi. Wanda cikin sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ce, ya Rasulullahi, na kana murmushi a lokacin da baka saba yi ba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, aduwullahi Iblis, maƙiyin Allah Iblis. Da ya ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya gafarta wa al'umma na, a lokacin sai da ya faɗi ya burgima yana ya bani na lallace. Domin Allah ya gafarta wa al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan aikin hajjin ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to wai mene ita wannan ɗakin Ka'aba? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Ali, assasa Allah subhanahu hadha albayt fi darid dunya kafaratan li dhunubi ummati. Ma'ana, ya kai Ali, Allah ya kafa wannan ɗakin Ka'aban ne a gidan duniya kafara bisa ga zunubin al'umma ta. Isa alaihi salam ya ce, man hajja lam yarfus wa lam yafsus raja'a ka yawmi wuladat ummu. Wanda ya aikin haji bai albasha ba kuma bai fasikanci ba, zai koma kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, ba zunubi ko ɗaya a gare shi, domin ya zagaye ɗakin Ka'aba. Kuma wannan ita hajjin ɗakin Allah ita ce ta farko ta ƙarshe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi. Waɗansu malaman suna ji ana cewa hajjatul wada sun sha ya yi wata hajjin ɗakin, ya yi wani aikin hajjin ne sannan ya yi ta. A'a, ita ce dai na farkon shi, ita ce ta ƙarshen shi. Tsarin wata aikin hajji ba. Saboda haka, ya ku jama'a, wanda Allah ya ba shi dukiya da lafiya da wadata, ya gaggawa bisa ga biya ya je aikin hajji. Wanda kuma Allah ya ba shi dukiyan da lafiyan ya tsaya, shi zai ƙara aure ko zai gina ƙaton gida ko zai yi wani abubuwa wanda dai ba a kan aikin hajji ba ne, zai iya mutuwa a nasare ko bai Yahudi. Kamar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da haka. Shi ko Sa'idu bin Jubair ya ce, ya kasance wani maƙoci na Allah ya ba shi dukiya da lafiya, har ya mutu bai je ya aikin hajji ba, ni kuma na ƙi mishi sallah. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce, na yi yunƙurin in aika waɗansu jama'a bisa ga su je gari gari su dinga amso jizya bisa waɗanda ba sa yin aikin hajji domin su ba musulmai ba ne. Da fatan wanda Allah ya horo mishi dukiya, Allah ya sa ya je aikin hajji, wanda kuma Allah bai bashi ba, Allah ya hore mishi. Amin. Wa saumu Ramadana, da azumin watan Ramadana. An farlanta azumin watan Ramadana ne bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shekara 2. Kamar yadda ayoyi suka zo cikin suratul Baqara, qala ta'ala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين ومن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumin Ashura kuma ya umarni da azumce shi. Yayin da aka saukar da waɗannan ayoyi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai bar ita azumin Ashura. Faƙala sai ce, man sha'a samahu wa man sha'a tarakahu. Ma'ana, wanda ya so azumta ita wannan azumin Ashura, wanda ya so kuma ya bar ta. Kuma da sannu nan gaba za mu ji cewa lallai idan bawa ya aikata kyakkyawa guda ɗaya, za a ninka mishi shi zuwa 10, a ƙara ninka mishi shi zuwa 700. Bisa waɗansu ninkin masu, amma ban da azumi, azumi cewa Allah yi. As-sawmu li wa ana ajzi, ma'ana azumi nawa ne nake sakawa da shi. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da sahabban shi, sai ya ce musu, da a ce mutane sun san falalan azumin watan Ramadana, da al'umma na sun yi burin ta zama tsawon shekara guda. Sai wanda cikin Bani Khuza'a sai ya ce, ya Rasulullahi, ka ba mu labari bisa abin da ke ciki. Isa alaihi salam ya ce, idan azumin watan Ramadana ta kusanto, aljanna takan ci kwalliya ta yi ado domin zuwan watan. Idan ɗaya daga cikin daren azumin watan Ramadana ya zo, wani iska takan taso daga ƙarƙashin al'arshi ta shiga cikin aljanna ta ɗan kakkafo 'Yan gayayyakan bishiyoyin aljanna. Idan matan hogalin suka ga wannan ganyeka, sai su ɗaga hannu ce, "Ya Allah, ka aura mana maza na gari wanda ka zaɓe su a wannan wata, wanda idan suka kalle mu za su natsa da kallon, wanda mu ma idan muka kalle su ba mu natsa da kallon su." Ma'aiki Salisu Sallam sai ce babu wani bawa da zai azumin watan Ramadana face Allah ya aura mishi mata biyu daga cikin matan aljanna, ma'ana ko galƙi ma'abota kwalliya da launi da ƙamshi. Kowanne ɗaya daga cikinsu tana da gadonta na yaƙutu wanda aka sararrake shi da zinare da lu'ulu'i. A kowane gado akwai shimfiɗa guda 70, wanda sauran ayyukan da ya aikata kyakkyawa da ‘yanta bayan da Allah yake yi a watan. Da fatan Allah ya kawo mana falalan watan. Rawal Bukhari wa Muslim. Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Tauhid, Muslim ya rawaito fi Kitabil Siyam. To a nan za mu dakata, da fatan Allah ya kawo mana fahimta da ganewa. Allah ka saka mu iyayenmu da alkhairi, Allah ka saka mu malamanmu da alkhairi, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah don albarkacin Alƙur'ani. Sallallahu ala nabiyil Mustafa al-karim. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. اللهم نسألك علما نافعا، رزقا واسعا، لا ولا صالحا، وأفدنا من مصيبة من كل يوم وليلة أدمنا فاكشف لنا وجهرا من كل يوم. اللهم صل على محمد وآله وأصحابه حمدا وشكرا على مهيب هدايته مع أصحابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد.